Ƙasa mai daraja Général Tarmai Abdurrahman Tchiani, Président de la République, Chef de l'État, zai yi tahiya zuwa Maradi domin jagorantar babban taro na wakilan al'umma karo na biyu wanda Maradi za ta amshi bakunci a 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Kamar yadda aka bayyana dai, a ranar yau 19 ga watan 7 shekarar 2026 shugaban zai yi tahiya zuwa Maradi domin jagorantar babban taron da za a buɗe 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Jami'an tsaron JNN sun kama wasu manyan barayin daji wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana bin diddigin su da kuma neman su a yankin Gudumariya, Région de Diffa. Kamar yadda aka bayyana dai, jami'an tsaron sun yi nasarar kama wasu manyan 'yan fashi da makami su biyar wanda suke aiki a yankin Gudumariya. Aiki ko aikin datse hanyoyi da tare 'yan kasuwa da wasu masu zirga-zirga a saman manyan hanyoyi. Kamar yadda rahoton da ya bayyana, jami'an tsaron na JNN sun gudanar da wani aiki da magariba ko kuma da daddare, inda suka yi nasarar gano inda mutanen ko kuma wato mutanen masu ɗauke da makamai ko kuma barayin dajin suka datse hanya, wato a wata hanya wadda aka bayyana kusa da garin Gudumariya da yake Région Diffa. Jami'an tsaron sun yi nasarar kama su ɗauke da wasu makamai da dama, kama daga manyan bindigu da alburusai da wasu kayayyaki irin su na'urar sadarwa kamar yadda kuke gani. Wannan aikin ya tabbatar da yadda jami'an tsaron na Garde Nationale du Niger suke aikin kwantar da tarzoma da tabbatar da kama duk wani mai laifi a cikin ƙasar. A baya-bayan nan jami'an tsaron sun nuna irin tasirin su da irin ƙwarin gwiwar da suke da shi wajen tabbatar da tsaro da zaman lahiya da kawar da duk wasu ɓata gari wanda suke rayuwa a wannan yankunan. Baya da haka, jami'an tsaron suna ci gaba da faɗaɗa bincike da tabbatar da kama duk wasu wanda suke da makamancin wannan aikin a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, musamman ma a yankin na Région ɗin ta Diffa. An tabbatar da cewa jami'an tsaron sun gudanar da aikin salin alin ba tare da fuskantar wata matsala ba. Su dai mutanen da aka kama, an kama su ne kamun hwara ba tare da an yi wasu masanyan wato wuta tsakankanin ɓangarorin guda biyu ba, bare a yi batu na jin ciwo ko kuma rasa rayuka. Wato hakan yana nufin dai jami'an tsaron sun yi nasarar kama su ne ba tare da wato an yi ruwan wuta ba, bare a yi zancen cewa jami'i ko kuma wani daga cikin maharan sun samu, wato masu ɗauke da makaman sun samu rauni. An gudanar da al'amarin cikin ƙwarewa da ƙwazo. Kamar yadda aka bayyana, cibiyar kasuwanci ta Nijar Maradi ita ce za ta amshi bakunci na taro karo na biyu na hukumomin Nijar baki ɗaya, kama daga 'yan majalisu da wasu wato masu makamancin aikin assembly na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda za a gudanar karo na biyu a nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa, wanda tuntuni wasu daga cikin wakilai ko mahukunta na gwamnatin CNSP sun fara sauka ta wato Maradi tun a ranar yau ko kuma da sanyin sahiya, inda suka samu tarbo na musamman daga gwamnan jihar Maradi, wato mai girma Kwantrona Janar na 'yan sanda. Akwai manyan dalilai wanda ya sanya Maradi ta zamanto babban zaɓi daga wurin da ya dace a gudanar da wannan taron karo na biyu, kamar yadda aka bayyana a wani rahoto na musamman da aka tsara. Maradi ta kasance ɗaya daga cikin wurare masu tarin al'umma da muhimmanci a ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda a taƙaice ma ake mata lakabi da cibiyar kasuwanci na ƙasar ta jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Hakan ya sanya aka zaɓe ta a matsayin wurin da ya dace a gudanar da wannan taron. Ga ƙarin labari ko rahoto akan wannan.
To kafin mai martaba ya gabatar da wannan kira na musamman zuwa ga al'ummar garin Maraɗi, muna iya cewa dai komi ya kankama domin ƙaddamar da shi wannan muhimmin taro na ƙungiyar merorin Nijar kakab baki ɗaya da kuma raya ita wannan rana ta ƙananan hukumomi a nan ƙasar mu ta Nijar. Dangance da haka ne ma a yau ɗin nan da safe babban magatakardan ofishin ministan cikin gida cewa da Ayuba Abdulrahman tare da rikiyar babban magajin garin birnin Yamai, Kanal Bubakar Sumana Garance, a matsayinsa na jagoran ƙungiyar merorin Nijar ta IMN, inda suka je a jami'a ta ɗan dukku ɗan kulodo da ke nan birnin Maraɗi, inda a can ne za a gudanar da wannan muhimmin taro. Sun ziyarci babban zaure wanda za a gudanar da taron a cikinsa. Bisa dukkan alamu an shirya tsab, lokaci kawai ake jira, kamar yadda Kafitan Mustapha Magaji, shugaban da'irar Gabi, ya shaida mana.
Insha Allahu mu yanzu a shirye muke. Ni nan da gani ina cikin ni ne president na commission logistic. Yanda ga salle ɗin nan ya kai yau wajen kwana 10 muke bisa. Duk inda ya kamata a samu a gyara don saboda taron nan yayi kyau. Insha Allahu mu dai mun gyara, kuma na fata insha Allahu taro zai yi kyau in Allah yarda. Kamar yadda saba yi tun da bara mun yi shi a Damagaram, bana gashi Allah ya kawo Maradi. Kamar yadda kuka sani, yadda aka yi tsari na Damagaram da aka yi tattaunawa shine nan ga ya kawo mu muka zo mu taru a sake tattaunawa, a diba a gani a zaman can wancan zama da muka yi menene ke son gyara, me ya kamata a kwaskware a samu a gyara a nan zaman mu na Maradi. Kuma yanzu gudunmawa da za mu ƙara kawowa, za mu ƙara yunkurawa mu samu a zamna a samu a waye ma jama'a karkara kai Inda duk wani tashin hankali yake, a waye ma mutane kai don saboda zaman lahiya ya ƙara ƙarfafa a cikin ƙasarmu.
Duba da muhimmancin da wannan taron yake da shi da kuma kyaukyawan taken da aka riƙe na cewa za a tattaunawa domin lalabo hanyoyin da ƙananan hukumomi na Nijar za su bi domin ba da muhimmiyar gudunmawa a wajen yaƙi da ta'addanci da ƙasarmu Nijar take yi. To duba da haka, mai martaba Sultan na Katsinan Maraɗi, cewa da Muhammad Ali Zaki, ya yi kira na musamman ga su waɗannan magajin nan gari da kuma al'umma saboda a cuɗanyi juna idan ana son a cimma gaci.
To alhamdulillahi, muna godiya da Allah ya bamu wannan damai, saboda ita karkara daga sarautar gargajiya sai su magajiyan gari su ne ke riƙe da karkara, zahiri su ke riƙe da karkara. Kuma muna son mu ja hankalin su magajiyan gari su sa a cikin kansu sarautar gargajiya abokan aiki ne, babu wata hamayya, babu wani tashin hankali, bori ɗaya ne ake matsayi. Ƙasanmu ita ce muke ma, talakawanmu su ne muke ma. Kenan ya kamata wanda bai gane ba shi gane, mu zamna tare, mu yi aiki tare, shi ne zai sa a ci nasara bisa duk wannan abubuwan wanda suke nan ga samun ƙasanmu. Na farko, in ka tsaya ka diba a cikin karkara, sai ka ga magajin gari yana aiki, sarki bai san abin da yake ba, ko ya samu wani labari, sarki bai da labari. Yau talaka mu ke riƙe da su, inda wata matsala wajenmu suke zauwa. Kenan ya kamata a yi aiki tare, a kama hannun juna, duk abin da yake labari a ce muna da shi, mu kuma duk abin da muke da labari muna gaya musu. To haka za mu cin nasara. Kenan ina kira ga duk wanga manyan mutane wanda za su gamuwa yau ƙasar ga, a tattamna, a sanda tahiya ce ake tare da sarautar gargajiya da magajiyan gari. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu yi taron ga lahiya, kuma wanda suka zo Allah ya maida su gidajensu lahiya.
Wannan taro na Maraɗi dai babbar dama ce ga su waɗannan magajin nan gari da al'ummomin da suke jagoranta da su samu su shimfiɗa hanyoyi na gari waɗanda za su ba da babbar gudunmawa a cikin ƙoƙarin da ƙasarmu Nijar take yi na tabbatar da cikakken 'yancin kanta da kuma tabbatar da tsaro da zaman lafiyar al'umma.
Duk da wannan manyan shirye-shirye da gwamnatin CNSP take da su, Firaminista ya zaɓi tsayawa ya kasance a babban birnin ƙasar domin ci gaba da jagorantar batu na al'amarin da ya shafi barrage Kandadji. Kamar yadda muka bayyana muku, a ranar jiya ne aka buɗe taro na kwana 3 wanda za a rufe shi a ranar gobe Juma'a idan Allah ya yarda. Babban taro wanda zai bayar da dama na bayyana ra'ayoyi daga mahukunta ko wato wakilan al'umma daga sassa daban-daban na birnin ƙasa ko biranen ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ci gaba da tabbatar da cewa wannan aiki ya zamanto babban zaɓi ko madubi. Mun yi muku batu da dama akan aikin barrage Kandadji dai. A taƙaice, Firaminista yana ci gaba da jagorantar babban taro na hukumomi da shugabanni na gwamnatin CNSP akan yadda za a ci gaba da ƙarfafa wannan aiki da zammar kawo ƙarshen shi ko kammala shi nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa. Wannan yana nuni da cewa gwamnatin ƙasar ta ba aikin muhimmanci kuma a shirye take ta ɓata duk wasu kuɗaɗe ko ta kashe kowace irin kuɗaɗe da ake da buƙata domin ganin cewa wannan aiki an kawo ƙarshen shi ko kuma an ida shi. Duba da yadda aka zuba kuɗaɗe a lokaci da dama, kuɗaɗen suna ɓacewa. Baya da haka kuma, ana ga yana da muhimmanci sosai duba da irin kuɗaɗen da zai iya kawo ma ƙasa da irin cigaban da zai iya kawo ma al'umma da suke rayuwa a wurare daban-daban, har ma da magance wasu manyan matsaloli wanda ƙasar ta ɗauki tsawon lokaci tana fuskanta.
Ta tabbata aikin Barrage Kandadji ya zamanto ɗaya daga cikin manyan manufofi na gwamnatin CNSP, duba da yadda aka ɗauko aikin aka maida shi muhimmi a cikin ayyukan gwamnati a wannan lokacin. Ministocin harkokin waje na ƙasashen AES da haɗin gwiwar Rasha suna ci gaba da tattauna muhimmin batu a wani babban taro na haɗin gwiwa da ake tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda Niamey ta amshi bakuncin babban taron karo na biyu. Idan ba ku mance ba, a shekarar da ta gabata Rasha ce ta amshi bakunci na ministocin harkokin waje, inda aka yi alkawarin cewa taro na gaba ko na shekarar 2026 za a yi shi ne a yankin Sahel. Hakan ta kasance. Muhimmin taro ne wanda yake da alaka da ƙasashen guda biyu kai tsaye, inda aka yi bitar muhimman batutuwa ko bangarori akan abubuwan da aka gudanar tsawon shekara guda. A wannan taron, mai masaukin baki, ministan harkokin waje na Nijar Bakary Yaou Sangare, ya bayyana farin cikin shi da yadda aka halarci wannan taro da kuma yadda ƙasar ta tsara shi, har ma da ya fama mahalarta taron gabaki ɗaya ko togogin da suke tattaki daga ƙasashe daban-daban zuwa ƙasar Nijar, inda ya musu fatan alkhairi da nuna jin daɗin shi har ma da irin muhimmancin taron. A taƙaice dai yadda al'amarin ya kasance, taro ne wanda aka diba ko aka yi bita akan yadda ƙasashen guda huɗu suka tahiyar da al'amarin su na alaƙa a ɓangaren siyasa ko mu ce diplomasiya da kasuwanci, uwa uba harkokin tsaro. A tattaunawar da aka yi, ɓangarorin guda biyu sun bayyana farin cikin su da gamsuwarsu akan yadda haɗin gwiwar Rasha da ƙasashen yankin Sahel aka tafiyar da shi a wannan lokaci. Musamman yadda ƙawancen ya taka muhimmiyar rawa da kuma bayar da gudunmawa akan alaƙoƙi ko batu na yadda ƙasashen guda huɗu suka samu muhimmin ci gaba a zamantakewarsu ko alaƙoƙinsu, musamman a ɓangaren kasuwanci, diplomasiya da tsaro. Ma'aikatar Rasha ko ɓangaren ƙasar Rasha a yankin Sahel ta samu babban tagomashi, haka zalika alaƙar ta yi matuƙar kyau, kamar yadda ministan harkokin wajen Nijar ya shaida ma mahalarta taron. Ƙasar Rasha ba ƙawa ba ce kawai ga ƙasashen Sahel, aminiya ce wadda take da muhimmanci a rayuwar yau da kullum ga ƙasashen yankin Sahel, kuma muhimmanci da tasirinta ya bayyana a hili. Ya bai sun bai wato ministan harkokin wajen na Nijar ya bayyana gamsuwar shi da yadda Rasha take tafiyar da alakarta da yankin Sahel, inda ya bayyana hakan a matsayin babban abu wanda ya kamata wasu ƙasashe su yi koyi da ita wajen yadda take tafiyar da al'amarin alakar diplomasiya ko alaƙoƙinta da wasu ƙasashe. Ya bayyana cewa alaƙar ƙasashen guda huɗu inda aka tafiyar da ita a cikin shekara guda babban abin farin ciki ne kuma a yaba da jinjinawa. Dole ne ya kasance akwai babban batutuwa wanda za a kasance ba a samu jituwa ko gamsuwa 100% yadda ya kamata ba. Amma batu na gaskiya shine an samu babban ci gaba ko gagarumin ci gaba a wannan alaƙa na ƙasashen guda huɗu. Yankin Sahel ko kuma AES da kuma shugaban ƙasar Rasha bisa yadda suka ba da cikakkiyar dama ga wannan alaƙa da yadda suke ba ta muhimmanci da kuma yadda suka ba kowace ministar ko kuma haɗin gwiwar gabaki ɗayan shi muhimmanci akan yadda aka tafiyar da shi yadda ya kamata. Wannan shine babbar dama wanda ƙasashen suka samu kuma aka yi amfani da ita a lokacin da ya dace. Mai masaukin baki, ministan harkokin waje, ya tabbatar da cewa wannan taro zai zamanto ɗaya daga cikin muhimman batutuwa wanda ƙasashen Sahel za su yi amfani da su domin ci gaba da kyautata alaƙar su da yankin, wato da Moscow. Baya da haka kuma an ɗan taɓo batutuwa akan yadda alaƙoƙin ƙasashen guda biyu ya kasance a ɓangaren aikin tsaro ko kuma wato security, musamman ma a yanzu yadda ƙasar Rasha take daga cikin ƙasashen da suke taimaka ma yankin Sahel wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. An bayyana cewa ƙasar Rasha ta nuna irin tasirinta da irin gudunmawar da za ta iya bayarwa kai tsaye ga ƙawayenta, musamman idan ya kasance akwai kyakkyawar dangantaka ko alaƙa. Muhimmin ci gaba ko goyon bayan ƙasar Rasha ya bayyana a hili, musamman yadda ta ba da tallafi a ɓangarori daban-daban, imma na soji ko kuma na kayayyakin soji. An dai bayyana cewa ƙasar Rasha ta nuna tasirinta a aikace a wannan alaƙoƙi da ƙasashen suke da ita. Ana ci gaba da fatan ganin wannan alaƙa ta ƙara zuwa ko matsawa mataki na gaba wanda za ya kasance suna da kyakkyawar dangantaka wadda ta hi na shekarar da ta gabata, ko kuma ce shekarar 2025, 2026, a nan da shekarar 2026 zuwa 2027 ya kasance alakar ta kai wani babban mataki. An tabbatar da cewa wannan taro zai zamanto muhimmin ababe wanda za a ci gaba da bashi muhimmanci da kuma gudanar da shi yadda ya kamata. Idan muka diba kuma muhimmancin wannan taron ga su ƙasashen yankin Sahel, wato wani babban ci gaba ne aka samu a ɓangaren diplomasiya. Mutane da dama suna bayyana cewa ƙungiyar IS ba ta da wani tasiri a international ko kuma ƙasashen ƙetare.
Amma wannan taron ya bayyana cewa duk wasu ƙungiyoyi na ƙasashen Afirka wanda aka girka su ko kafa su sama da shekaru 20 zuwa sama, ƙasar wato ƙungiyar AES ta zo ta take su ko muhimmancinta ya bayyana a hili fiye da nasu ko tasirinta. Duba da yanda su ƙasashen ba su da wani tasiri a ƙasashen ƙetare, duk ababen su ana yin shi ne a cikin gida, kuma yawanci a cikin gidan ma ba su da wani tasiri na a zo a ji ko kuma babu wani abu wanda suke aikace. Amma a cikin shekaru 2 kawai ƙungiyar AES ta zamanto ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da ake maganganun su a ƙasashen duniya gabaki ɗaya, kuma an bayyana muhimmanci ko tasirin su a aikace, yanda ake tafiyar da ita da kuma yanda ta samu karɓuwa a muhimman ƙasashe ko ƙasashen da suke da wato manufa na taimake ni in taimake ka, ko kuma irin ƙasashen da suka dace da irin yanda ƙasashen na yankin Sahel suke buƙatar ƙawaye su kasance. Wannan ya tabbatar da ababe. Wato su ma ɓangaren su ƙasar Rasha sun bayyana farin cikin su da gamsuwar su a yanda aka tafiyar da wannan ɓangarori, kuma suna ci gaba da fatan ganin cewa wannan alaƙa ta inganta, kuma sun nuna farin cikin su bisa yanda aka tarbe su da kuma yanda su ƙasashen yankin Sahel suka bayar da goyon baya har ya kasance wannan alaƙa ta kai wannan lokaci kuma tana ci gaba da kafuwa da gyaruwa yanda ya kamata. A ganin ku wasu ababe ne ya kamata wannan haɗin gwiwa ko wannan ƙungiya ta AES da ƙasar Rasha ya kasance an gyara su, kuma wasu ababe ne kamata a mai da hankali a kansu kai tsaye domin ci gaba da amfanuwar ƙasashen guda huɗu? Kamar yadda muka bayyana muku, aikin baraji Kandadji ya dawo da ƙarfin shi, kuma gwamnatin CNSP ta shirya shi a matsayin babban aiki wanda za a mayar da hankali a cikin wannan shekarar ta 2026 ko ƙarshen ta. A ranar yau, Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine ya jagoranci wani babban taro wanda ya haɗa da manyan ministoci da duk wasu tawagogi na gwamnatin CNSP gabaki ɗaya. Muhimmanci ko dalilin tahiyar da wannan taro shine jin ra'ayoyi da kuma yadda ya kamata a ci gaba da tahiyar da wannan muhimmin aiki wanda zai gyara ƙasar Nijar, ya kawo ci gaba ta kowane fanni a ci gaba ko yanayin ƙasar na yau da gobe. A taron an tattauna muhimman batutuwa inda ɓangarorin na gwamnatin gabaki ɗaya suka bayyana ra'ayinsu da kuma irin muhimmancin da aikin yake da shi, har ma da yadda ya kamata gwamnatin ta riƙe aikin a nan da shekara ɗaya ko kuma nan da shekaru masu zuwa. Idan muku mance ba dai, mun yi muku batu ko bidiyo akan aikin baraji Kandadji a 'yan kwanakin da suka gabata, inda muka bayyana cewa ana ci gaba da tattauna batun shi. A halin yanzu an zamna da ministoci, magadan gari ko kuma wakilan al'umma, wato musamman ma wanda aka naɗa a matsayin ma'aikata ko masu isar da saƙo ko kuma ra'ayoyin al'umma a ɓangarorin ƙasar gabaki ɗaya. Muhimmancin wannan tattaunawa shine ya kasance gwamnatin tana da cikakken yaƙini ko bayani akan manufofin al'umma akan yanda suka ɗauki wannan taron da kuma yanda suka bashi muhimmanci. Shine ya sanya shugaban gwamnatin na Nijar ya jagoranci wannan taron domin jin ra'ayoyin mutane. A taron ya kasance da kowace irin ministan, musamman ma ministan aiki da kuma ministan na kuɗi, wanda shine wato wanda su ne suka kasance muhimman ɓangarori a cikin jagororin taron, wanda aka tattauna batutuwa daban-daban akan yadda za a tafiyar da aikin a nan da shekaru masu zuwa, baya da haka kuma da irin kuɗaɗen da aikin zai laƙushe ko zai laƙume a lokacin da ake wato gabatar da shi. Gushe ma matsantsalu ko dakatar da aikin shine dalilin da ya sanya shugaban gwamnatin ya gayyato duk wasu ministoci da wakilan al'umma domin a zamna a ga yadda za a tunkari aikin gadan-gadan. Idan ba ku mance ba dai ba, aikin wannan ya samo asali tun shekaru da dama da suka gabata, sai dai matsantsanin kuɗi ko ɓace kuɗi da aikin ya sha gamo da ita ya sanya aikin ake dakatar da shi duk da irin muhimmancin shi ga rayuwa ko ƙasar gabaki ɗaya. Amma a halin yanzu gwamnatin CNSP tana so ta ga ta yi duk yadda ya kamata wajen ganin cewa irin matsantsalin da aka fuskanta shekarun da suka gabata a wannan lokaci ba a sake fuskantar su ba. Hakan ya sanya tawagogin suka zamna kuma aka tattauna muhimman batu. Daidai cewa wannan shine zama na farko da aka yi a kusa-kusan nan a kan shi aikin, wato a karan kan shi aikin, amma akwai alamu na cewa an cimma babban matsaya tsakanin ministocin, kuma akwai yiwuwar nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za mu ga tawaga ta ministan aiki ko kuma tawaga ta firayim minista sun yi ziyarar gani da ido a babban sansani ko madatsar ruwa wadda ake tafiyar da aikin ta, duk da cewa aikin ya dakata. Idan har ya kasance ta tabbata wannan aiki za a tafiyar da shi yadda ya kamata, ana sa ran za a kammala shi cikin shekaru 2.5, daɗewar shi shekaru 3. Duk da cewa aikin ba wai yana matakin farko ba ne, an bayyana cewa sama da kaso 19 zuwa 25 na aikin ya kammalu, ana ci gaba da tafiyar da shi, duk da cewa yanzu ana wani babban mataki wanda aikin ya yi buƙatar kuɗi fiye da kowane lokaci. Amma dai ya kasance gwamnatin ta CNSP tana da babban manufa ko lissafi da tanadi da tema aikin, wanda an bayyana cewa akwai kuɗaɗe na musamman wanda za a ware ma aikin, musamman ma yanda ake tattauna batu akan ƙoƙarin amsa wasu kuɗaɗe daga babban bankin lamani na duniya domin tafiyar da aikin gadan-gadan.
Wato alhamdulillah, wannan aiki yana da muhimmanci sosai. Duba da irin muhimmancin shi ne ma hakan ya sanya gwamnatin ta CNSP take ga ya kamata a ciyo bashi domin a kammala wannan aiki. Inda ya kasance aikin an kammala shi tun fil azal ko tun lokacin da aka ware kuɗaɗe, kuɗaɗen suka ɓace lokacin mulkin 'yan siyasa. Da matsantsalin wutar lantarki wanda ake fama da shi a birnin ƙasar da kuma Agadez a halin yanzu da mawuyacin abu ne a fuskance shi. Duk da cewa alhamdulillah yanzu ma gwamnatin CNSP tana iya ƙoƙarin ta domin ta ga an kauce ma kowace irin matsantsalo, amma dai inda ya kasance wannan aikin an ida shi, sai dai wani zance ake ba wannan ba. Za mu ci gaba da sanya ido akan batutuwa wanda suka shahi wannan aiki domin muhimmancin shi akan yadda ake gudanar da shi, da kuma zawa mu bayyana muku cikakken bayani akan shi karan kanshi aikin. Muna fata kamar yadda aka bayyana a hukumance kan cewa za a ciyo bashi domin tafiyar da wannan aiki, ya kasance an ciyo bashin kuma an zuba kuɗin inda ya kamata a zuba su domin tafiyar da shi wannan muhimmin aikin. Za ku iya bayyana mana menene ra'ayinku akan shi wannan muhimmin aiki na barrage Kandaji idan kuna da masaniya akan shi. Idan kuma ba ku da masaniya akan shi, mun yi muku muhimmin bidiyo wanda yake bayani dalla-dalla akan irin muhimmanci da tasirin shi kan shi aikin ga gwamnatin ƙasa ko kuma ga rayuwar al'ummar mu baki ɗaya.